To haka sauran dabbobi, haka mala'iku, haka annabawa, haka duk wata halitta haka Allah ya yi ta. Za ta iya rashin lafiya, Allah ya warkar da ita. Akwai tsarin da ya mata na halitta, in wannan tsarin ya taɓu ta shiga matsala, har sai Allah ya kawo mata ɗauki ya gyara ta. Yanzu ga Annabi Ayyub, annabi ne cikin annabawa, Allah ya masa yabo da kirari mai haƙuri, amma hakan bai hana jikinsa ya riɓe ba lokacin da ya kamu da rashin lafiya, har sai daga baya Allah ya warkar da shi. Ko duba abin da malaman tafsiri suke faɗa a tafsirin suratu Sad da Allah ya ce inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Malaman tafsiri suka ce Ayyuba sai da duk jikinsa ya riɓe, bakinsa ne kaɗai da zuciyarsa suke da lafiya, amma daga baya Allah subhanahu wataala ya warkar da shi. Kuma Allah ya yaba masa, yayi haƙuri, yayi dogaro, yayi tawakkali, ya koma ga Allah, kuma Allah ya yaye masa. To ashe wannan yana nuna annabawa ba sa ba da lafiya, su ma neman ta suke a wajen Allah. Kuma in an ce annabawa sun yi rashin lafiya, ko da za a ce annabi ya kare ko annabi wani sashi na jikinsa ya ruɓe, Qur'ani ya faɗa, wannan baya nuna tawaya ga annabawa. Annabi Musa yana in'ina, yana da matsalar baki, dan ka faɗi wannan shikenan ka tawaye Musa? Shi da kansa ya ce wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allah ka warware mun kullun da ke cikin bakina dan a rinka gane magana ta. Malamai suka ce in ina ce da shi lukuna lukuna. To duk waɗannan sifofin da ake faɗa annabawa suna da su, ba wai fa dan tawaya ba ne, domin jingina suna ga annabawa ba tawaya bace. Kai ne a rashin iliminka da jahilcinka kake ɗaukar tawaya ce. In an ce annabi wane yayi zazzaɓi, kai a wajenka tawaya ce. Waye ce? In ka ce baya zazzaɓi ka mai da shi Allah. Annabi wane yana rashin lafiya, dan adam ne, dan adam zai iya rashin lafiya. Annabi wane yana cin abinci, dan adam ne, dan adam zai ci abinci. Annabi wane yana shiga makewayi, dan adam ne, dan adam zai shiga makewayi. Wannan baya tawayar dan adam. Kamar yadda na sha faɗa, yanzu wanda zai zo duk ya korewa annabawa waɗannan sifofin da ka ba da ilimi ba, da jahilci, shi yana ganin girmama su yayi. To muƙaddara da shi zai samu irin wannan abin, to shi kuma da yayi me? Shi asibiti zai tafi. Yanzu ka ce annabi wane muƙaddara baya waiwaye, to kai sai wuyanka ya makale ka kasa waiwayen, me zaka yi? To ba kai ma sai mu ce shikenan karama bace, kai ma kawai ta buga bagadi. Ka ce na Fatima bata jinin haila, kai ta kamata bata jinin haila kwana biyu ka kai ta asibiti, to ka bar ta mana ita ma ta zama ta samu karama. Shi kaga ƙarya kake yi, daman sifofin ɗan adantaka ce, kamala ce ga ɗan adam. Allah ya yi ɗan adam don ya kammala shi, sai masa duk irin waɗannan halittun kamala ce gare shi. Kuma ya ce wa laqad karramna bani adama, mun girmama ɗan adam. Kamalar ƴa mace ta yi haila, in ƴa mace ba ta haila tana da matsala, sai ta je ta ga likita. Amma wani zai zo ya ta shirga ƙarya, ai Fatima ba ta haila, ai kaza kaza kaza, ai annabi in ya taka dutse ake ganin kafarsa. Amma har yau gashi muna zuwa Makka, duk annabi a Makka ya ta takawa da Madina, ba mu taɓa ganin dutsen da kafa tasa ta fito ba. Shi yana ganin sai ya faɗa haka ya girmama annabi, makaryaci gizo. Ai sai ka zai annabi in ya taka dutse ana ganin sawunsa, amma in ya taka rairayi ba a ganin sawunsa. Cap! Da ana wannan yau da Kano bata cika da duwatsun da annabi ya taka ba. Ba ga wani shehi ya je ya zo da wata muƙeƙƙiyar kokara ba, wai itacen Annabi Adamu. Dan Allah wannan ba zai sa duniya a mana dariya ba? Ka tara mutanen da ba dukansu suka iya tsarki ko alwala ba, amma ka tafi ka je ka ɗauko wani muƙume man faskare, wai itacen Annabi Adamu, to me zai musu? Ko Annabi Adamu yake yau a duniya ba zai yi amfani da wannan itacen ba, gas zai koma. Muƙaddara girki ake masa, billahi lazi ko Adamu ne yau ke duniya ba za a yi masa girki da itace ba, gas zai koma. Saboda ba zai yi a ce Allah ya kawo sauƙi kai ka ki karɓar sauƙin ba. Annaba su suka fi kowa neman sauƙi a wajen Allah. Amma yau sai a kawo maka wani jelar doki isga a ce maka wai gashin annabi ne, yau gobe a kawo maka wancan a ce maka kaza, yau a kawo maka wancan a ce maka kaza. An ki a tsaya a karantar da kai abin da zai maka amfani a rayuwarka. Ka san tsarki, ka san Allah alwala, ka san sallah, ka san waye Allah, wanda wannan shi zai maka amfani. Ba wani ɗan adam da zai mutu ya je kabarinsa a tambaye shi gashin wani annabi, babu wannan.
Ba wani ɗan adam da zai mutu ya je kabari a tambaye shi ko karar Annabi Adamu. Ba wanda zai tambaye ka wannan. Amma abin da za a tambaye ka, man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Mutane ba su gama wannan amsar ba, ka kawo musu itace. Dan Allah mu ji tsoron Allah. Dan Allah mu dawo cikin hayyacinmu. Dan Allah mu dawo cikin hayyacinmu. Allah ya sa mu gane. To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya halicci ƴan adam kuma ya cika musu halittar su, kuma in dai suka sauka ko matsala ta faru ga halittar da Allah ya musu, to an samu matsala, an samu cikas. To ba wai sai dan adam ba, haka nan dukkanin halitta da ka sani. Shi yasa ya ce wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Kowane abu da ka sani Allah ya masa kaddararsa. Dan adam ga kaddararsa, tsuntsaye a sama ga kaddararsu, kifi a ruwa ga kaddararsa, tururuwa a cikin shuri ga kaddararta, kowa da kaddararsa, mala'iku kaddararsu, mutane kaddararsu, aljanu kaddararsu, dukkanin mu halittun Allah kowa da tasa kaddarar. Kuma waye kaddara? Allah. An gane ko? Kaga ba wani wanda Allah ya ce wane ma yana da kaddara. Ko annabawa Allah bai ce suna gudanar da wani abu na kaddara ba. A'a. Balantana a ce maka wai akwai wani kudubi, akwai wani najabi, akwai wani autadu, akwai wani gausu, akwai kaza, akwai kaza. Wannan duk ƙarya ce, tatsuniya ce. Wai wasu waliyai ne su guda 20 da kaza, wani kudubi ne, wani autadu ne, wani nujaba'u ne, wani gausu ne. Duk wata addu'a in an yi sai ta bi ta ofishinsa. Don kan haife shi ba. Kan haife shi ba. Yanzu da babu shi kuma fa. Ƙarya ne. Ƙarya ne. Ba wata addu'a da take bi ta ofishin wani. Ko ofishin annabta addu'a ba ta bi ta nan. Ko annabawa ba sa sanin me bawa ya roƙa, ballantana su biya masa buƙata. Addu'a sirrin Allah ne da bawansa. Shi yasa Allah ya ce da annabi, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu. Idan bayina suka tambaye ka game da ni, ka ce ina kusa da su, ina amsa kiran mai kira. Sai ce falyastajibu li, su nemi amsawa daga gare ni, ba wai su biyo maka kai kuma ka gaya min in miƙa maka ka miƙa. A'a, ba ai haka ba, ba ai haka ba. Lokacin da manzon Allah yake duniya, Allah ya ce idan bayi suka yi laifi suka zo wajenka suka roƙe ni gafara, ka sa baki, zan karɓa. Shine Abdullahi dan Abbas ya ce, dan Mas'ud ya ce, Allah ya mana alfarma guda biyu. Alfarma ta farko, kasantuwar annabi a cikin mu lokacin yana raye. Domin Allah ya ce wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Yace to amma yanzu wannan alfarma fa babu ita. Yanzu annabi baya cikin mu. Yanzu alfarma ɗaya ce ta rage mana, ita ce ta istighfari. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiru. Yace to koda mun yi takaicin rasa alfarma ɗaya, to ɗaya tana nan. Daka ko annabi a yanzu in kai addu'a baya sanin me ka roƙa. Kuma ba aikinsa ba ne ya san me ka roƙa. Allah shine yake jin roƙo kuma shi yake biyan buƙata. Amma sai a zo a ce maka wani shehu gausu ne, da haka in an yi addu'a sai ta bi ta abin nan. Na rantse maka da Allah, da waɗannan shehunan da ake faɗa addu'a sai ta bi ta ofishinsu ake biya, da mu muna cikin wahala yau. Dan ba za su biya tamu ba. Wallahi ba za su biya tamu ba. Amma su da kansu suna faɗa in sun gan mu suna ganin mu cikin walwala. Mun wa shehunnan tawaye kuma mun zauna lafiya. Saboda daman ba sai da su ba ake zama lafiya. Irin yadda Annabi Ibrahim ya ce da mutanensa, inni bari'un mimma ta'buduna illa allazi fatarani fa innahu sayahdi. Ba ni ba abin da kuke bauta koma bayan Allah. Ni kadai da Allah ne yadda. Kamar yadda Annabi Nuhu ya ga mutanensa, in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayati llahi fa ala llahi tawakkal fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaikum gummatan thumma qadu ilayya wa la tunziru. Haka mutanen Annabi Ibrahim suka faɗa, ya faɗa, kuma Allah ya ce mu yi koyi. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima wallazina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Duk wanda yake so ya hada kai da Ahlus sunna to ya daina shirka. Duk wanda yake so ya hada kai da Ahlus sunna to ya daina ɗaukan haƙƙin Allah yana ba wani. In an yi wannan to haɗin kai ya samu.
Ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan. Amma matuƙar mutane za su yi shirka kuma a ce wai a haɗa kai na me? Ba zai yi wa, ƙarya ne. Ba za a taɓa haɗa kai akan shirka ba, ana haɗa kai ne akan tauhidi. In kuma ka ce dan an ce ba za a haɗa kai ba mutane suna shirka an zo da tashin hankali, to duniya ta yi ta makara ba ta tashi ba, ta tashi gobe. Me ake jira a duniyar? Bautar Allah. In ba za ta yi ba, me duniya take tsinana? Ba ta da wani amfani. Alfazazi ma ce iziddinu lam yakmul fala kanatid dunya. In addini ba zai yi ba, duniya ba ta da amfani. Sai dai kawai kai zaman larura gwargwadon yadda Allah ya ajiye ka, in lokacin ka yayi ya karɓe ka da imani ka batta. Amma mutane suna ana zagin Allah, ana kaza. Yanzu idan ka ɗauko iya abin da aka yi na fitsara a maulidin nan da zagin Allah, bai isa in Allah ya yi fushi sai mun biya bashi na shekara 100 ba. Wani yaro fa na gani ya ce to fa ƙaƙa ƙara ƙaƙa, yau ga maulidi ga takuta ha ga coci. Wallahi haka ya ce, ga takuta ha ga coci, ai ranar Asabar ce ko? Ya ce to wai wacce za a yi ne? Sai ya ce ai duka za a yi, duk biyun za a yi. Suka fashe da dariya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da ta kai in Allah zai hukunta mu da ita, wallahi duniya za ta rushe. In Allah zai hukunta mu da irin waɗannan kalmomi, to Allah kaɗai abin da ya san abin da zai same mu. Allah ya kiyaye. Fali kulli shay'in maqadiru, kowane abu yana da kaddararsa, yandabitu biha, wanda da wannan kaddarar ne yake kyautatuwa ya kasance yadda ake so. Wali kulli shay'in maqadiru takhtalifu an maqadiril akhari, kuma kowa yana da kaddara, kuma kaddararsa ta sha bamban da ta dan uwansa. Yanzu zaka ga kaddarar ɗa daban ta uba daban. Ba dai ƙarshen kusanci ba kenan, ka haifi ɗa amma ya zama wani abu kai baka zama ba, kuma ka yi ta burin ka zama abin, amma kai Allah bai kaddara maka zaka zama ba. Yanzu mutum nawa yayi ta neman kuɗi dan ya zama mai kuɗi, amma Allah bai kaddara masa ba, ɗansa kuma ya zo yayi me? Yayi kuɗin. Mutum nawa ya nemi sarauta dan ya zama sarki, amma bai yi sarkin ba, ɗansa kuma ya zo me? Yayi sarki. Wannan yana nuna maka dan ka haifi ɗa ma ba yana nuna dole abin da yayi sai ka yi ba, ba yana nuna yadda ya zama sai ka zama ba, kowa da kaddararsa. Ɗanka sai ya zama kaza, kai baka zama ba, kai ka zama kaza, shi bai zama ba. An gane ko? To da haka kowace halitta tana da kaddararta. Halittar ɗan adam ce, halittar mala'ika ce, halittar aljanu ce, kowace halitta da kaddararta. Da haka wannan yana daɗa nuna maka isa da ikon Allah, da ikon da ya gagari hankali ya gano iyakarsa. Yanzu a ce kaɗai iya mutanen Bacirawa, kai ai ba wai mutanen Bacira, yanzu a ce kai a iya gidanka da kai da matarka ka san ko meye a gidan, ko me ake yi a gidan, ai ba za ka iya ba. Amma ka kalli duniya da girmanta da faɗinta da daɗewar da aka yi ana yin ta, yau ba wanda ya isa ya gaya maka duniya shekarar ta kaza fa, ba wanda ya sani, sai dai ai ta shaci faɗi. Ba wanda ya isa. Duniya ta fara tun ba a fara lissafi ba, tun ba agogo, tun ba kalanda, tun ba lissafin kwanakin wata duniya ta fara. To wannan duk lissafin fa shi Allah yana da shi record, ya san duk wata halitta da yayi kayansa, lokacin da ya yi ta, da inda ya raya ta, da arzikin da ya mata, da ayyukanta, duk record yana nan a ajiye. Kuma a lahira zai nuna wa kowa kayansa. Idan ka duba halittun da suke cikin ruwa, wanda masana suka ce halittar cikin ruwa ta fi halittar kan tudu yawa. Ba a kan tudu kana ganin ga mutane, ga tsirrai, ga aljanu, ga tsuntsaye, ga ƙwari. To halittar cikin ruwa ta fi halittar kan tudu yawa. Kuma Allah yadda yake kula da halittar kan tudu, haka yake kula da ta cikin me? Ruwa. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha, ya san duk inda halittarsa take subhanahu wata'ala. Wannan kada ya isa ya nuna maka Allah ba abun wasa ba ne ba. Sanin Allah sai ta hanyar manzan Allah, amma ba ta hanyar ƙwaƙwalwa da molanka ba. Kwakwalwa bata isa ta gano Allah ba, ƙwaƙwalwa bata isa ta san komai game da Allah ba. Domin tazarar gudun ƙwaƙwalwa da hangen nesan ta bai isa ya gano inda Allah yake ba, bai isa ya gano menene kaza na Allah ba.
Amma Allah ne in ya ga dama sai ya gaya wa annabinsa, ina da kaza, cewa bayina kaza, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Gaya wa bayina ni kaza ne, ni kaza ne, ni kaza ne. Abinda Allah ya so mu sani. In kuma ba ta wannan hanya ba, ba ta hanyar da zaka sani. Dukkan hanyoyi a kulle suke sai wannan hanyar kadai. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Zamu tsaya kan gaba ta 30, idan Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu dora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.